Kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba.
Tare da sallama, Abdullahi Sani Doguwa ke muku lale marhabin cikin wannan sabon shiri mai taken Madubi, wanda zai rinka duba da nazari, taza da tsifa kan yadda al'amura ke gudana a arewaci na ƙasar nan. A irin wannan lokaci na tsarin dimokuraɗiyya, lokacin da aka ce al'umma na da damar zaɓen shugabannin da za su jagorance su bisa tsari na dimokuraɗiyyar da ya baiwa 'yan ƙasa damar zaɓen shugabannin da suke ganin za su fishe su ko kuma su fitar da a'i daga rogo. Ko da yake dai a irin wannan lokaci za a iya cewa al'ummar arewacin ƙasar nan sun shiga wani irin tasku na gaba kura baya sayaki, ko kuma a ce ja ya faɗo ja ya ɗauka. Kwatankwacin dai irin abin da yake faruwa a jihar Kano da ya kamata a ce ta zama ita ce madubi a ɓangaren shugabanci na siyasa, sarauta, har ma tattalin arziki da sauran tsarin da zai ɗora arewacin ƙasar kan tudun mun tsira a irin wannan lokaci da abokanan zamanmu suka yi mana shal, amma mu mun tsaya muna rigingimun siyasa da sarauta. Kana gani dai wasu daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan yanzu sun ma wuce magana a siyo motoci domin bunƙasa harkokin sufuri, a'a, jirage suke saya musamman mallakin jihohinsu. Amma jihohin arewa, jiha kamar Kano, jiha kamar Kaduna, jiha kamar jihar Katsina, tsarin sufurinsu ma yana da ban mamaki. Balantana a zo a ce ana batun jirgin ƙasa ko kuma jirgin sama mallakin jihohi irin waɗannan gingima-gingima da an sani sun jima suna ba da gudunmawa a ƙasar nan. Yanzu dai kana ji kana gani, matasa da ake ganin su ne goben al'umma kuma su ne ya kamata a ce an ɗora a tudun mun tsira wajen ganin an samar da kyakkyawan shugabancin da zai taimaka wa wannan al'umma. Amma daga ungwamika kana ji kana gani yadda wani shugaban ƙaramar hukuma a jihar Kano, gwamna ya ba da dama a je a raba taki a kan 20,000, amma ya buɗe shagon bizi-bizi da cuwa-cuwa da karɓar kwambasa. Wannan al'amari fa duka dukkaninsa ya faru ne kwanaki kaɗan bayan ƙarƙare kes ɗin na Madina, wanda shi ma ya caza kan mai girma gwamna. Yanzu dai gashi nan kuna ta caza kan mai girma gwamna daga wancan kes sai wancan. Da ku ba aka yi ta yawo ana kirarin amana, ana kirarin can tsari ne na maciya amana, al'umma kada su zaɓe su, su dawo su zaɓe ku, ku kun zo ne domin ku riƙe musu amana. Amma ga shi nan gwamnan Kanan dai kana ji kana gani ana kyautata mai zato daidai gwargwado bisa ga ɗabi'a. Amma ga shi nan Allah ya haɗa shi da cinnaku da kunamu da kaskoki a jikinsa. Duk yadda aka yi, aka juya aka murɗa, zai wahala ka ga an shafa wata guda ba tare da an ce ga wani abun kunya ba a gwamnatin Injiniya Abba Kabirun. Duk da dai da cewa shi ɗin dai ina ƙara jaddadawa ana yi masa kyakkyawan zaton cewa babu masaniyarsa a wancan aika-aika. To amma shi ina makomar shi gwamnan? Haka zai ci gaba da zama yana ji yana gani ana cin dunduniyar tsarin nasa? Ko kuma akwai matakin da ya kamata a ce ya ɗauka? Wannan shi ne batun da za mu tattauna a shirinmu na gaba da yardar Allah, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku dangane da irin matakan da ya kamata a ce gwamnan ya ɗauka domin ƙauracewa irin waɗannan ababen kunya.
Ya shiga alkarya, ga riga na ɗiban hakki, ga kantar dauɗa ba wanki, sai ya hango mai alkaki, ya kira ya saya ya ci ya tanki, gagon sai ya ji yana haiki.